أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu wanda suke gida da wanda suke asibiti. Allah shi mana haka ba don mu ba. Na'am, kamar yadda nike bayani koyaushe shine shi ilimi na magani abu ne na amana. A duk lokacin da mutum ya zo wajen ka biɗar magani ko ya faɗi abubuwan da suke damun shi, wannan sirri ne wanda tsakanin shi da Allah ba wanda ya san wannan matsalar sai kai. A matsayinka na likita ko kuma mai ba da maganin gargajiya, ya zama wajibi ka jajirce wajen tsayuwa kan yadda za ka taimaki al'umma. Kar kai la'akari da abin da za su ba da. Magani yanzu an san ya canza daga na gargajiyan, bare ma dama shi ne ake taimakawa. Na bature dama wannan ba a magana. Shi na gargajiyan shi kanshi yana zaune da kanshi ne yanzu. Duba da yanayin yadda al'amari suka canza, mun san tabbas ana sa kuɗaɗe sosai wajen siyo kayayyakin da ake haɗa magani. To amma kar ya zamanto hangen shi ne kuɗin. A'a, a sa abin ya zamanto matsayi ne na taimaka ma al'umma. Duk abin da mutum zai biya ka a matsayinka na mai magani ba zai biya ka ba, sai dai Allah ya biya ka. Ka yi sanadiyar warkarwar mutum. Mutum yana fama da lalura, ya zama kai ne sanadi, sila ta ba da wani taimako wanda shi bai sani ba, amma kai ka sani, sai ya zamanto an samu dace. To kaga kana da riba biyu, ga la'ada ga lada. To a riƙe wannan kambun ya zama ya yi tasiri ta ɓangaren abin da zai sa a inganta sana'ar da kuma yadda za a riƙa gaya mutane gaskiyan al'amari. Mun samu ƙalubale da dama akan abin da ya shafi ɓangaren maganin gargajiya, waɗanda ma har aka kai yanzu ana faɗa ma masu maganin gargajiya wasu irin kalamai waɗanda ba su da daɗin ji, wanda za ka ji an kira mai magani kai tsaye an ce masa ɗan kaza ne, wanda kuma ba komai ya ja wannan ba sai dai cusa kai da kuma shishigi da garaje akan harkar magani. Domin duk mutumin da bai san abin da bai sani ba, ba zai baka ba, bai zai baka abin da zaka zai amfane ka ba. Mutum ne bai sani ba kuma bai san bai sani ba, to wannan matsala ta zama matsala babba. Ya kamata a ce mutum duk abin da zai yi bincike kafin ya san abin da zai ba mutane. Wannan ɓangaren kenan. Sai ɓangare na biyu, ga su 'yan uwana dai har ila yau masu ba da magani, ta yadda ake fitar da wato tsarika ko kuma mai zan kira shi, ake fitar da magunguna ana gaya ma mutane. Ya zama wajibi mu gyara gaba ɗaya, har da ni a ciki. Wato ƙosawa ne da kuma sauri da zumuɗi da neman lada shine kyakkyawan zaton da nake mana gaba ɗaya, ta yadda za mu fitar da natija mu ce ga magani kaza a yi amfani da shi. To ya kamata mu ɗan yi la'akari da wasu abubuwa, domin idan aka ce ga magani, shi mai neman magani gani yake kawai ya warke. To mu yi ƙoƙari mu riƙa faɗaɗa abin ta yadda za a samu abin da ake so. Idan abin da za a ba yara ne, a tsaya a yi bayani. Idan abin da manya ne kawai za su yi amfani da shi, a yi bayani. Idan abin da mai ciki ne za ta sha, a yi bayani. Abin da wadda ba ta da ciki za ta sha, a yi bayani. Abin da dattijo wanda ya kai shekara 60 abin da ya sama ba zai iya amfani da shi ba saboda shekarun shi, saboda zuciyar shi ta riga ta yi rauni, jinin bai gudu kamar yadda ɗan shekara 35 zuwa a ƙasa yake yi. To ya kamata mu riƙa ɗan faɗaɗawa, domin akan ɗan samu matsaloli can da can da nan. Wannan kuma na yi imani ana yi daidai gwargwado, sai dai kawai kuskure za a iya faɗuwa da shi a cikin kowane irin yanayi. Ya kamata mu ci gaba da tsara abin ta yadda za a yi amfani da shi ɗin, ta yadda wato amfanuwar za ta isa ga al'umma kamar yadda muke magana.
Allah shi datar da mu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk wani mai niyya na alkhairi ta yadda zai taimaka ma al'umma, Allah ka ƙarfafe shi, ka ba shi ƙwarin gwiwa, sannan kuma ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsa ta yadda zai bincike itatuwa waɗanda zai taimaka ma al'umma domin a samu waraka. Su kuma al'umma muna roƙon Allah ya ba su iko amfani da abubuwan da ake faɗa musu da kuma kiyaye irin abubuwan da ake hana su domin rabuwa da wannan cuta. So da yawa na sha magana, rigakafi ya fi magani. Idan aka karatu, aka yi maka karatun abubuwan da ya kamata ka yi amfani da su, da abubuwan da ya kamata kar ka yi amfani da su, da abubuwan da ya kamata ka guje musu ma kwata-kwata, to wannan shine mataki na farko ta yadda mutum zai samu waraka ga abin da yake damun shi. Amma idan aka ce za a ba da magani, amma sababban abin da yake kawo ciwon da abubuwan da ya zamanto suke ƙara raɗaɗi ko kuma suke ƙara gishiri a kan ciwo, ba a kiyaye waɗannan abubuwa ba, to magani fa sai dai a yi ta yi. Shi yasa za ka ji da yawa mutum ya kira ka ya ce, "Malam, maganin nan na yi, na yi, na yi, amma har yanzu." Wallahi ƙa'ida ce ba a bari ake bari. Amma in dai za a bi ƙa'ida ta magani, wannan duk abu ne mai sauƙi. Abubuwa ne wanda za a samu sauƙinsu. So ya kamata in dai kana son lafiya, lafiya jari ce. Wannan lafiyar babu da abin da ta fita. A duk lokacin da aka ce ba ka da ita, shi kenan. To ya kamata ka tattale ta, domin ita lafiya aba ce wadda ita ce kai. Idan ba ka da ita, to babu kai. Ibada ba za ka iya ba sai da lafiya. Kasuwanci ba za ka iya ba sai da lafiya. Karatu ba za ka iya ba, duk abin da ka sani ba za ka iya ba sai da lafiya. To kuma ya kamata ka tattala lafiyar nan, domin lafiya mai tsada ce. Kuma kai ka san za a tambaye ka lafiyar nan kamar yadda ni ma za a tambaye ni lafiyar nan. Ita lafiya an baka ita ne domin ya zamanto ka samu aljanna da ita. Shi yasa za ka ga an ce an tambayi mutum akan umri, kamar akan rayuwarsa, me ya gabatar, me ya yi. Wanda za ka ga mutum ya taso shabab, matashi, ya kai har shekaru yana ibadar Allah. Wannan shi ake ma murna, ake ma wato ya zamanto saboda rayuwar ta yi tsawo, kuma sannan ga me, ga lafiya. To idan ya zamanto babu lafiya, ba za a samu abubuwan da ake so ba. To idan ya zamanto lokacin da ka taso kana da lafiya kuma kana aikin ibada, kana aikin alkhairi, sai ya zamanto lokacin da rauni ya zo maka ba za ka iya ba, sai aka ce me za a ci gaba da rubuta maka duk abin da kake yi a baya wanda a yanzu ba ka iya shi. To wannan lafiya tana da tsada. Muna ganin yadda ake kashe kuɗaɗe a ƙasashen ƙetare, a ɗauki mutum a kai shi, a kashe miliyoyin kuɗi, wanda wannan kuɗin za a iya raba wa mutum sama da ɗaruruwa su jari, a ɗauki kaza, a je kaza, a yi kaza, a yi kaza. To ana barin shiri ne tun rani. Tun farko ya kamata a riƙa yin rigakafin wato rashin kamuwa da cutar, ba sai cutar ta zo ba a rasa yadda za a yi. Ina fata a fahimta. Saboda haka ka yan uwa, ku tattala lafiyar ku, ku yi amfani da ita, domin lafiya jari ce. Wannan lafiyar da muke gani muke raina, wallahi azim ba mu da abin da ya fita. Saboda haka mu yi tattalinta mu da 'ya'yanmu da matanmu da iyalanmu ta yarda za ta amfane mu. Ita wannan lafiyar ta amfane mu kuma mu amfanar. Shine amfanin wannan bayani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka yi tuntuɓen harshe ko kuskure Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya saka ma duk wanda yake fitowa kafafen yaɗa labarai yake ba da taimako na magani, Allah ka saka masa da mafificin alkhairi. Duk wanda zai fito da ilimi ya gaya ma mutane ga abubuwan da ya kamata ku yi, ga abubuwan da ya kamata ku bari, mace ce ko namiji ne, Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. A ci gaba da taimaka ma al'umma shine iya abin da za ka yi a wannan gida. Duk abin da kai na taimako shine tattalin da ake cewa, shine guzurin da ake cewa. Amma duk abin da ka yi a nan ka ci shi ko ka sa shi, shi kenan ya tafi a nan, sai dai tambaya ma da za ka je ka amsa ni'imar da aka yi maka mai kai da ita. Muna fatan Allah ya datar da mu. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.